Takurawan da suka yi a halin yanzu, daga cikin takurawan har da hana mu ziyara. Da a ƙa'ida duk wata 2 ana uku za mu ci. Akwai ma watan da muka je ma har sau biyu. To amma tun da aka dawo India da muka matsa muzahar cewa muna so mu ga su malam, sai suka ce ai uku uku, wanda mukan je 10 ba. Sai suka ce mutum uku, a mutum uku ma akwai lauya a ciki. Dama mu duk zuwan da za mu yi, tun da aka zo Kaduna muna zuwa da lauya. Saboda haka sai ya zamanto cewa muka ɗauki ɗansa guda ɗaya Muhammad, muka ɗauki kuma ƙanuwansa ɗaya ta dawo ita ma daga rashin lafiya a Iran, muka ɗauke ta ana ce mata Hajiya Maimuna, suka je da lauya guda ɗaya. To su ne ma suka samu mana wannan information ɗin duk da yawa da nake badawa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, inda aka ce an dakatar da muzaharar Abuja, ina ce ana muzahara ne don malam yana hannun azzalumai. Shin yanzu malam yana waje ne? To saboda haka muzaharar Abuja ko da aka ce an dakatar, an dakatar ne da niyyar malam zai fita. To yanzu malam ya dawo yana kuma hannun azzalumai, to yanzu wa ya dakatar kenan? Saboda haka har yanzu muna buƙatar jajircewa da muzahara Abuja. Ina fata an fahimta. Assalamu alaikum.